Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ina Kwana. Daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, shirin da yake kawo muku sharhin kanun jaridu da rahotanni na musamman tare da nishaɗi a waɗansu lokuta. To kamar ko da yaushe masu kallo, muna tare da abokin gabatar da wannan shiri, Abdullahi Musa Huguma. Baba Huguma.
Hajiya Binta, ina kwana, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, barkanmu da safiyar Talata, kuma muna fatan an tashi lafiya. Ina kwanan ku? Allah ya sa mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah ya ba mu dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ya ba mu sharrin da ke cikin, Allah ya kaɗe mana shi.
Amin, amin. To Baba Huguma, kamar yadda aka saba mukan fara kawo sharhin kanun jaridu daban-daban na labarai daban-daban da suka shafi Najeriya, wani lokaci mukan Leƙa ƙasashen waje.
ƙasashen waje.
To a yau labarinmu na farko zai fara da abu ne wanda za mu iya cewa kamar marar daɗi, saboda ka san duk abin da aka ce yau an taɓa naka ba za ka ji daɗi ba. Wato mambobin ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP sun kashe mutane bakwai da suka haɗa da 'yan sa kai da mafarauta a ƙaramar hukumar Magumeri ta jihar Borno. Suna nan suna ba da ƙalarsu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a kullum Hajiya Binta, abin da ke bani takaici shine duk lokacin da zaki ji an tashi kashe mutane, sai ki ji ana kashe 'yan sa kai da mafarauta, waɗanda bayin Allah talakawa ne suke ta ƙoƙarin taimakawa jami'an tsaro wajen ganin cewar an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da garkuwa da mutane da ake a jihohinmu na arewa. Abun akwai takaici, akwai abin tausayi.
Babu daɗi.
Mafarautan nan suna da iyali, mafarautan nan suna da ƴan uwa da abokanan arziki, suna da ƴaƴa da jikoki wasu ma daga cikinsu.
Sosai.
Amma suka ɗauki ɗan abin nan, suka ƙudiri aniyar ba da gudunmuwarsu wajen ganin cewar an tabbatar da tsaro, an hana waɗannan mutane sakewa. To amma kuma sai gashi a kullum su ake kaiwa hari, su aka fi abin nan kamawa, su aka fi kashewa a jihohin nan daban-daban. Hajiya Binta, babban abin takaici a wannan abu, wannan ƙungiya ta ISWAP, kamar yadda muka sha shaidawa masu sauraro, masu kallon mu, a kwanakin baya can ko watannin baya, gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, ya ta fitowa yana jan hankalin gwamnatin tarayya, yana ankarar da gwamnatin tarayya cewa wannan nan ƙungiya ta ISWAP wato ƙungiya ce ta mai haɗarin gaske, saboda ƙungiyar ita ta fi Boko Haram haɗari, saboda ita ƙungiya ce da take samun goyon baya, take da alaƙa da wasu ƙasashen duniya kai tsaye. Duk da cewa ita ma Boko Haram tana da alaƙa da ƙasashen waje, amma ita ISWAP wato wani haɗe-haɗen ƙungiyoyi ne, domin akwai ɓangarorinsu, akwai irinsu a ƙasar Somali, akwai ƙasarsu a irinsu a Mali, akwai irinsu a sauran ƙasashe kamar su Libya da sauransu.
Wato su dai sun mamaye
Sun mamaye kusan nahiyar Afirka da kuma wasu ƙasashe na ƙasashen Larabawa nan. Sun mamaye gaba ɗaya. Suna ta faman ta'addanci kuma suna samun kuɗaɗe masu kauri daga ƙasashen waje. Wannan abun takaici ne matuƙa da gaske. Babban abun tsoro akan wannan shine ta kai har waɗannan 'yan ƙungiya na 'yan ta'adda ta ISWAP sun ɗau hoto na bidiyo, Hajiya Binta, suna nunawa.
Suna nuna kansu.
Ga yadda suka kashe waɗannan mutane.
Subhanallah.
Sun jera su, sun ɗaure musu hannu, sun rufe fuskokinsu, sun sa musu jajayen kaya. An nuna bidiyo ɗin, Hajiya Binta. Sun nuna har suna gaya musu wai kun ci amana. Wai ku ne kuke neman mu, ku ne kuke neman ku kashe mu.
To amanar me suka ci?
Wai sun ci amanar su, wai sun ci amanar musulunci. Abin takaici shine kullum waɗannan mutane sai ga ana danganta su da musulunci.
Da musulunci. Shi dai cikakken musulmi ba zai taɓa
Ba zai fito yayi wannan tsarin da ake bi ba, yayi wannan abin da ake bi ba. Ba zai yi ba.
Kisan da bai kai.
Abin takaici shine kullum, Hajiya Binta, 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP sai su dinga danganta kansu da
Da musulunci. To ai Baba Hukuma, musuluncin ake yaƙa.
To ai wannan shine. Kuma haɗin baki ne na imani, na imanin a cikin ISWAP in ka bincika akwai waɗanda ba musulmi ba.
Da yawan To ko musulmin na cikin nasu ma menene amfanin su?
daga cikin su ba musulmi bane. To kin gani? To abin da ya ban takaici yadda aka nuna bidiyon nan, an ɗauke su a bidiyo ba. Jiya aka ringa nuna su a bidiyo.
Subhanallah.
Aka ringa nuna su sun jera bayin Allah na mafarautan nan, sun sa musu jajayen kaya, sun rufe idanuwansu, suna karanta musu wasu abubuwa na shirme, na shashanci, wai sun ci amana, saboda haka hukuncin su shine kisa.
Kuma kisan ma
Kuma abin takaici yadda suka ringa fiffille musu kawuna. Wannan kisa na wulakanci.
Allah ya saka musu.
Wanne laifi za ka yi ko a addinin musulunci, wanne laifi za ka yi a zo a kai ka kotun musulunci ta gaske, a karanto maka aya da hadisi, A ce yau an yadda a fille ma kai.
Babu.
Ai rashin mutunci, rashin imani ya yawa, Hajiya Binta. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, ya kamata jami'an tsaro, idan da gaske ake, wannan hoton bidiyo, wannan hoton bidiyo, Hajiya Binta, a ɗauke shi a yi nazarin sa.
A ƙara ƙaimi. Gaskiya.
A yi nazari cikakke a ina aka ɗau wannan hoton bidiyo. Na imanin jami'an tsaro ba za su rasa na'urorin da za su hasko su su gano waɗannan 'yan ISWAP a ina suka ɗau wannan hoto.
A'a.
Kuma a ina suke yin wannan abin nasu.
Baba Hukuma, ba a nan muka yi sharhi cewar Najeriya za ta shigo da waɗannan na'urorin da za ta riƙa zaƙulo da gano yawa da Maɓoyarsu inda suke ba.
Na'urori, haka ne. da gano inda 'yan ta'adda suke ɓuya a dazuka.
To ina aka kwana da zancen?
To shine har zuwa yanzu gashi dai yau a wannan shekarar muna yau wata na nawa kenan? Wata na shida kenan ko na bakwai.
Na bakwai. Na bakwai.
Amma har yanzu babu labarin magana na'urar nan. Kuma na imani a kasafin kuɗi.
Kuma ina gani a cikin A shekarar da ta gabata muka yi magana nan ko?
A shekarar ne ana dab da kasafin kuɗi na shekarar 2025.
Wannan haka.
Kaga izuwa yanzu ya kamata a ce an shigo da na'urorin nan, ya kamata a ce, Hajiya Binta, an fara amfani da su.
Gaskiya.
Babbar illar ita ce waɗannan mutanen da gaske suke.
Gaskiya.
Domin abin da yasa duk mutumin da ɗan ta'adda zai ɗau hotonsa, ya ɗau hoton abin da yake yi na ta'addanci, Hajiya Binta, ya nuna duniya, to ya nuna cewar fa wallahi da gaske yake.
Gaskiya.
Ya nuna cewar idan ba a ɗau mataki a kansa ba zai iya fin haka.
Nan gaba abin da za su yi sai Allah.
Abin da za su yi zai fi, Allah ne ya san abin da za su yi. Saboda haka lallai jami'an tsaro su ɗau mataki. Kuma ina ba da shawara lallai mafarauta, ina ba da shawara, mun sha faɗa baya, Hajiya Binta, a wannan shiri na Ina Kwana.
Gaskiya.
Mafarautanmu da sauran 'yan sa kai da suke ba da gudunmawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda, a ba su kariya, a taimaka musu, a ba su makamai su ma, a koyar da su dabarun yaƙin nan, a sa su akan hanya, a ba su makamai masu kyau su ma wanda za su taimaka dan idan waɗannan mutanen sun kawo musu hari ko sun musu kwanton ɓauna, sun yadda su kwaci kansu, sun yadda za su yaƙi da su su ma.
Gaskiya ne. Sosai.
Amma mutanen nan ba su dogara da komai daga bindigar gargajiya, abin da ake cewa harba ka gudu ko zare ka gudu ne.
Allah ya Haka ne.
In ka harba ɗaya, Hajiya Binta, kafin ka cusa mata abin da zaka cusa, wallahi an zo an tadda kai.
Sosai, sosai, sosai kuwa.
To lallai daga takobi sai kwari da baka. To ina yaƙi da waɗannan mutanen da suke da makamai, manya-manyan makamai, da suke da goyon bayan ƙasashen duniya, zaka iya ci musu har kai amfani da waɗannan ƙananan makamai ka samu nasara a kansu.
Gaskiya ne.
Lallai muna kira gwamnati ta ɗau mataki matuƙa da gaske a ga cewar an taimaki waɗannan mutane, an koyar da su dabarun yaƙin nan, kuma an ba su makamai masu kyau su ma ta yadda za su mai da martani akan waɗannan mutane. Saboda haka a madadin muna wa iyalan waɗannan bayin Allah, tunda dukkanin su musulmai ne, muna musu fatan Allah ya gafarta musu.
Allah ya ji ƙansu.
Kuma muna musu ta'aziyya, Ubangiji Allah ya ba iyalansu haƙuri.
Amin, amin. Amin.
Kuma gwamnatin jihar Borno, ko da shi gwamnan yana ƙoƙari wajen wannan, ya san yadda zai ƙara taimakawa iyalan waɗannan bayin Allah su bakwai da aka kashe mafarauta, a taimaka musu, a taimaka iyalansu, musamman wannan a hali da ake ciki na Najeriya na ƙaƙanikayi, na halin talauci da yunwa, a taimaka musu don su samu abin da za su kai baki da kuma abin da iyalansu, 'ya'yansu za su yi makaranta.
Amin. Sosai. Amin. Haka ne. Allah ya taimaki musulunci da musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya.
Amin.
To da yake irin wannan batu ne na tsaro, bari mu ɗan yi wata matashiya. Na san dai an kawo wannan sharhi a shirye-shiryenmu da suka gabata.
Haka ne.
Wato idan muka dawo nan birnin Kano, Baba Hukuma, wani abu da yake ciwo al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya shine yanzu yanda ɓata garin nan masu ƙwacen waya ba za a taɓa daina maganarsa ba har sai an kawo ƙarshen su.
Haka. Haka ne. Na.
Suka sake fito da wata dabara da suke bin gidajen bayin Allah talakawa waɗanda ake ganin cewar su ba su da wani ƙwaƙƙwaran tsaro a tare da su.
Haka ne.
Suke musu shiga burtu, su shiga su je su ƙwace musu wayoyi da ɗan abin da yake hannunsu. Wato yanzu abin ya tashi daga kan waɗanda ake tunanin cewar idan aka tunkare su za a samu abin arziki, to kuma har ya kai yawa.
Ko a tare ka.
Saboda idan aka je aka taɓa gidan wanda yake talaka ne, ana tunanin cewar babu wani abin jami'in tsaro a kusa da shi ko kuma wani makami da zai kare kansa, sai a je a burma.
Haka ne. Jami'in tsaro, Haka ne,
To kaga wannan abu ne da ya kamata a ce a nan ma
To kin ga Jabunta, kin ga yanayin ya ɗau wani sabon salo kenan. A da suna tare masu adaidaita ne ko su shiga adaidaita su yi wannan abun, ko a tare kai da kai akan titi ko a wani layi.
Yawwa. Ko kuma a tare ka kai da kai.
To kaga yanzu abun ya canja, ya ɗau wani sabon salo, ya koma ma gidaje ake shiga na talakawa bayan Allah.
Kuma sannan abin da zai baka takaici, Baba Hukuma, idan suka fara daga wannan unguwa za su shiga wannan unguwa, wannan unguwa, wannan unguwa, wannan unguwa.
Ai aiki suke, wato kamar yadda kika sani yadda ake cewa operation suke.
Saboda Allah.
Sai su ɗau lokaci, tsawon lokaci suna shiga gidajen mutane a lunguna.
Ai gaggagan 'yan fashi aka sani da wannan abin.
Ta yanzu su ma sun koma fashi da makami ɗin.
Su ma sun koma fashi.
Eh, tunda ko da biro ka tsare mutum, kamar dokar yadda ta ce, dokar fashi da makami.
Haka ne.
Ko da biro ka tsare mutum, Kai mar barazana, ka kai masa biro.
Ka yi fashi.
Zaka ƙwace wani abu a hannunsa, fashi da makami ne.
Mutum ya yi fashi.
Shi ma Biron da makami, domin biron zai iya kashe mutum shi ma. So saboda haka lalle wannan al'amari babba ne, kuma mun sha faɗa, Hajiya Binta, in baki manta ba, cewa wannan harka ta ƙwacen wayan nan, wannan harka da daba, idan ba a ɗau mataki ba a Kano, za ta fi ƙarfin gwamnati ba. Za ta ɗau wani sabon salo da zai yi wa gwamnati wahala, kuma mu ma zai ba mu wahala. To gashi yanzu abubuwan da suke faruwa, ga abin da aka
Mun kawo wannan gaskiya magana ne, abin da ya sa ma na shigo da ita wannan maganar, saboda ka daɗa jan ka daɗa sharhi akan cewar jami'an tsaro su kuma sanin wani sabon salo da waɗannan mutane suka sake fitowa da shi.
Wato abin da yake faruwa bin Hajiya Binta, su jami'an tsaro fa suna aiki ne tare da marawar gwamnati.
Gaskiya ne.
Mun sha faɗa, gwamnati akwai alamun sakaci a harkar nan. Akwai alamun an sa ido an ƙyale yaran nan suna cin karensu babu babbaka. Saboda 'yan siyasa suna da hannu dumu-dumu wajen yaran nan, suna ba su ƙwayoyi, suna amfani da su wajen harkar siyasa, suna amfani da su harkar daba da sauransu don a ci zaɓe.
To Allah ya mana maganin su.
Kuma akasarin abin da ke faruwa shine ana tsoron taɓa su wai don kada mutum ya rasa ƙuri'a. Na sha faɗa cewa yanzu shi kansa mai girma gwamna misali, waye ba shi mulki nan? Ba Allah ba ne?
Gaskiya ne.
Ka duba wujujin da aka yi da shi a kotu, amma a ƙarshe Allah ya ce shi zai ba gwamna, kuma ya bashi din.
Wallahi haka ne.
A saboda haka lalle mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, wallahi tallahi ya kamata ka ji tsoron Allah, ka tashi haikan ka yaƙi wannan harkar.
Gaskiya wannan wannan matsala tana damun al'umma yanzu.
Ka tashi haikan ka yaƙi wannan harkar. Tana damun al'ummar Kano, kuma haƙƙinka ne ka kare rayuka da dukiyar al'ummar Kano. Kana da haƙƙi akan wannan, kuma Allah zai kama ka akan wannan. Lalle ka tsaya ka tashi tsaye, kana da kuɗi a hannunka, kana da ga jami'an tsaro a hannunka, ga masu leƙen asiri da ya su leƙa su kawo maka labaran abin da ke faruwa. Lalle ka tsaya tsayin daka, ka amfani da damar da Allah ya baka, ka yaƙi wannan harkar, ka tabbatar cewar a zamaninka an kafa tarihi cewar kai ne ka kawo ƙarshen daba da ƙwacen waya a jihar Kano.
Gaskiya. To bari mu je mu tsallaka jihar Kaduna kafin mu dawo a batun siyasa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta ba da umarnin wucin gadi na hana hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC kamawa ko kuma musgunawa wani ɗan kasuwa ɗan Najeriya mazaunin Dubai. Ta hana shi.
Kin san shi wanda ake zargi da laifi ba za a ce mai laifi ba.
Haka ne.
Kullum kariya yake nema. Kuma kariyarsa ita ce a wurin kotu. Ita kuma EFCC hukuma ce da take bin diddigin laifukan da ake, musamman laifin da ya shafi kuɗi. Tunda wannan bawan Allah laifi ne da ya shafi kuɗi har dala miliyan 1,800,000 Da ɗari tara.
da dubu ɗari tara.
To kin ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ko dala ɗaya ce, ko naira ɗaya ce. Haƙƙin hukumar EFCC ne su bi diddigi, su ga ya aka yi kaza, ya aka shiga aka fita, ya aka yi hausa a ragaya, kuma su ɗau mataki a kai. Idan mutum bai da laifi, a kai shi kotu ta wanke shi. In yana da laifi, a karanto masa laifinsa, a hukunta shi. To wannan bawan Allah na san shi a matsayinsa na wanda yake jin cewar yana ganin bai aikata laifin nan ba. A zarginsa ake. Saboda haka yana da kariya ta kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama ya tafi kotu kuma ya nemi taimakon kotu. To abin da ya faru kenan, ya je kotu ya nemi kotu ta shiga tsakani don a hana a kama shi ko a ɗau mataki a kansa. To a lokaci guda kuma ita hukumar EFCC ina jinjina mata saboda abin da yasa tana ta ƙoƙari da aikin nan. Aikin nan ba ƙaramin aiki ba ne. Najeriya mun samu kanmu a hali mara daɗi. Hali da ya haɗar da harkar ta wato rubda ciki akan kuɗaɗen mutane da haɗa baki da manyan mutane, misali masu riƙe da manyan manyan mukamai na siyasa na gwamnati, wani amfani da su ya ba su kuɗaɗe. In baki manta ba, kwanan nan a filin jirgin sama na nan Malam Aminu Kano da ke nan Kano, a kama wani mutum da wani maƙudan daloli masu yawan gaske.
Sosai kuwa.
Wai har ke cewa shi bai ma san da kuɗin a ciki ba. Ya mai da kansa wani bigidaji ƙarfi da yaji. To dai an kama shi, ya shiga hannun custom, hukumar custom da EFCC sun kama shi, kuma har an yi labaran a kafofin yaɗa labarai an baza irin yadda aka same shi da irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. To kuɗaɗe ne yawanci, Hajiya Binta, da ya kamata a ce an yi wa al'umma aiki da shi. Kuɗaɗe ne ya kamata a ce an yi yaƙi 'yan ta'adda da su. Ya kamata an samar da asibiti, magunguna asibiti, an gina tituna, an yi abubuwa, sai kiga sun ƙare aljihun wasu mutane, kuma su mutanen suna jin tsoro kar su yawo da wannan kuɗin, sai su ba wa wasu waɗanda suke karnukan farautar su ne. Sai su ga suna amfani da su, su je nan a je nan, ko a nema a fitar su ƙasashen waje, ko a shigo da su, ko a sarrafa su da yadda za a sarrafa su. Saboda haka lalle muna sarawa ita hukumar EFCC, kuma muna fata za ta ci gaba da aiki ba sani ba sabo. Bai kamata a ce ta ware akwai 'yan bora da 'yan mowa ba. Kotu kuma lalle ita ma ta ba da gudun mota, ta tabbatar tana ba da gudunmawa wajen ganin cewar an yi adalci ga al'ummar Najeriya, kuma an yi adalci ga wanda aka yi ƙara. Sai a duba abubuwan ta fuska guda biyu.
To, har yanzu dai muna batun kotu. A yayin da mun kawo shi a nan, mun yi sharhi dangane da wato irin yawan kuɗin da gwamnatin tarayya take fitarwa ko kuma take warewa a duk shekara domin fita neman lafiya, musamman ga shugabanni. To a nan kuma kotun tarayyar da ke zamanta Abuja ta hana buƙatar Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi, tafiya ƙasar waje domin neman lafiya, saboda ba su gamsu da takardar da ya kawo musu ba, cewa sun nuna cewar babu ma wani sa hannu a jikin takardar na sahale abin da ya buƙata a bashi.
Haka ne. To kin san shi Yahaya Bello, hukumar EFCC ta yi ta faman kaiwa gwauro da kaiwa mari da shi. Ta yi ta faman neman sa da farko tukuna. Lokacin da ake zargin sa da waɗannan kuɗaɗe, ana zargin ya wawure kuɗi naira biliyan 80,000 da miliyan 400. Ana zargin sa da wannan kuɗin. To a lokacin nan bayan ya bar gwamna, sai aka shiga kulle kurciya da shi da hukumar EFCC. Ta kai har shi gwamna mai ci Ododo, gwamnan jihar Kogi, ya ɗauke shi a Bello, ashe ɓoye shi a gidan gwamnati. Tunda ka san babu damar jami'an tsaro su ga gidan gwamnati su kamo wani mutum. Akwai kamar doka
da kamar majalisa ne, idan mutum ya riga ya shiga majalisa ya
ba dama ya tsira, sai dai in ya fito, yana fitowa ƙofar a kama shi.
Za a cafke shi.
Wannan abin da ya faru kenan. EFCC ta daɗe, ta fi kwata 2 tana neman Yahaya Bello. Ta kai ruwa, ta kai mari, ta kai bincike, duk ta yi. A ƙarshe ta gano yana gidan gwamnati. To wannan abin a ƙarshe dai Yahaya Bello da ya ga cewar ya takura da yawa, sai shi gwamnan ya raka shi zuwa hukumar EFCC. Ya ɗauke shi ya kai shi. To anan aka yi turanci, aka yi maganganu da sauransu. A ƙarshe dai Yahaya Bello, wato gwamna, saboda darajar gwamna, amma aka yi alkawarin zai dawo da shi. An yadda gwamna ya tafi da shi. Shi gwamna wanda kin san shi ya gaje shi, shi Usman Ododo. Shi ya gaji Yahaya Bello.
Shi ya gaji Yahaya Bello, haka ne.
To a ƙarshe aka ba wa gwamnan belin shi Yahaya Bello, tsohon gwamnan. To aka tafi da shi. Zuwa na biyu za a dawo, ba a kawo shi ba. Zuwa na uku ba a kawo shi ba. Wannan ya ɓata ran EFCC matuƙa da gaske. Ta ce to a'a, ga alƙawarin kai da gwamna. Suka ce to shikenan, bari mu shiga farautarsa a ko ina, kuma duk inda muka kama Yahaya Bello za mu sa masa ankwa a matsayin wanda ya guje wa beli, wanda ya gudu ya girmama belin da aka yi masa. Shi da gwamna ya fi ƙarfin kamu.
Ba zai yiwu ba.
Tunda yana da kariya Yana da kariya ta kundin tsarin mulki.
yana kan karagar mulkin sa. Shine nace kuma yana kan karagar kujerar sama.
Yawa, ita ce kariyar ai, kariyar ta karagar. Saboda haka a ƙarshe dai da shi Ododo, gwamnan Kogi, ya ga cewar babu dama, a dole ya fito da shi, a ya kawo shi, amma ya nemi masa rakiya hukumar EFCC zuwa kotu. Aka kai ko Yahaya Bello kotu. Ana kai shi kotu, lauyoyinsa suka nemi a bada belin sama. EFCC ta ce a bata yadda ba. Ai ga yadda muka yi da bawan Allah nan. Ya yi mana kulle kurciya, ya ɓata mana lokaci har izuwa wannan lokacin nan sai da kyar muka samu aka kawo shi, saboda ba mu yadda ba. Aka yi ta faman turanci, aka kai shi prison, aka rufe Yahaya Bello. Aka ci gaba da shari'a. To a ƙarshe dai aka yi ta dogon turancin, a kai sama, a kai ruwa rana, a ƙarshe aka bada belinsa. To yanzu an bada belin sai sake fita. To yanzu shi ne yake so a bada dama a bashi, tunda an ƙwace bar passport ɗinsa. Kin san a ƙa'ida dama in za a yi shari'a sai a ƙwace passport ɗinka dan kar ka je ka sulale ta wani guri ka bar ƙasar gaba ɗaya. To wannan shine zai ke so yake cewa shi ba shi da lafiya. Lalle yana so lalle kotun tarayya ta Abuja ta ba da dama ta bashi passport ɗinsa don ya fita ƙasashen waje ya je nemi lafiyarsa. To shine alƙalin kotun ya hukunci je ya ce shi ba zai ba da dama ba. Amma bai ce yana tunanin ko Yahaya Bello zai gudu ko ba zai dawo ba. Sai ya ce hujjarsa ita ce takardar da Yahaya Bello ya kawo ta magani ko ta asibiti ko ta likita bai gamsu da ita ba. Babu cikakken sa hannu, nagartaccen sa hannu a jikinta kuma yana yawa yana zargin wannan takarda ba ta gaske ba ce.
wanda aka sa
Akan wannan ya tsaya shi alƙalin kotu.
Akwai lauje cikin
Iya, akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa ya hana bada wannan beli. Saboda haka abin da ke faruwa shine idan ya bada belin, kaga komai zai iya faruwa. Kuma ita hukumar EFCC ba za ta sake da batun a ba Yahaya Bello dama a saka masa mara ya fitsari, ma'ana a bashi dama a bashi passport ɗinsa a hannu.
Har sai sun gama gudanar
Komai zai iya faruwa. Tunda Yahaya Bello ai mun gan shi a jana'izar marigayi Muhammadu Buhari a Daura, da shi ake kaiwa goro, ake kaiwa mari, a shiga a fita, da shi aka yi jana'izar nan. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Shi yasa suka iya da su bada wannan beli, su bashi passport ɗinsa. Ko da ba beli bane, Fasfo ɗin ake so a saka masa. In aka bashi, to shi kenan ya sami dama zai shiga jirgi ya fita ƙasashen waje.
Sai kuma yanda hali yayi. To Allah ya sa mu dace. To yayin da a kwanakin can baya, Baba Hukuma, ake ta raɗe-raɗi, al'umma suna ta ganin cewar Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsallake jam'iyyarsa, ana ganin zai je ya koma jam'iyya mai mulki, ana ta jita-jita. To a nan kuma sai aka gano shi yana wata ganawar sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa a jiya Litinin. Yaya abin yake?
To wannan abin zai ɓata wa 'yan jam'iyyun adawa da suka yi haɗaka a jam'iyyar ADC. Ba za su ji daɗin wannan al'amari.
Saboda suna tunanin kamar cewar
Yawwa, su a tunaninsu za su sanya da za su yi ƙoƙari su farauto Kwankwaso ya dawo ɓangaren su, su haɗu don a yaƙi wannan gwamnatin. Amma kuma sai gashi ya je yana rufe ƙofa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ko da ke dama hadiminsa Buba Galadima, wani hadiminsa, ya fito ya faɗa, ya ce shi Kwankwaso bai yarda da wannan ta haɗaka ba, ko ba zai shiga wannan jam'iyya ba.
jam'iyya ta haɗaka
To kaga alamu ne dama cewar tabbas yana sansanar jam'iyyar APC. Kuma abin da ke faruwa, kin san biri ya kama da mutum. Kafin a cire Ganduje daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, da bakinsa ya fito ya faɗa, ya ce Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC. Shi Ganduje da bakinsa ya faɗa, har aka tambaye shi, to in ya dawo ya za su yake cewa ba wata matsala da Gandu da Kwankwaso. Ai idan jam'iyya ta haɗa su, ga shugaban ƙasa shine jagoran su gaba ɗaya. Saboda haka za su iya zama da shi su yi aiki tare. So wannan labarin aka yi ta yaɗa shi cewa Kwankwaso zai yana dab da dawa APC, yana aka yi manganin nan wajen kwana 40 shiru. To sai yau kuma, ko sai jiya
Sai kuma aka gano shi yana
Sai aka gano jiya Litinin Kwankwaso ya sadu da koko ya haɗu da shi Bola Tinubu a gidan gwamnati, har ya fito yawa 'yan jaridu jawabi. Ki ji wannan magana fa, Hajiya Binta. 'Yan jaridu na gidan gwamnatin tarayya, na gidan gwamnatin, gidan shugaban ƙasa. Kwankwaso ya musu jawabi cewa ya zo gaskiya ne, gashi da shugaban ƙasa sun haɗu sun gana, kuma ya tattauna da shi akan harkokin siyasa da harkokin mulki.
da kuma
To kin ga wannan abin da yake nunawa wata alama ce cewar akwai alaƙa tsakanin Kwankwaso da Bola Tinubu ba tun yanzu ba. Wannan alaƙa ana so ko Bola Tinubu ya so ta mar aiki a 2027 a wannan zaɓe da ke towa.
Kuma su jam'iyyar adawa daga yanzu za su daina sa rai kenan.
A yanzu ai jam'iyyar adawa ai da ma bari ki ji, ai babbar matsalar Kwankwaso, abin da na fahimta ni a fitanina, babbar matsalar sa shine tun a lokacin da ya zauna a jam'iyyar PDP, babbar matsalar sa Atiku Abubakar. Kin san lokacin da Atiku Abubakar ya takara 2000 da zato da nake 2000 da ko 19 ko dubu a 2000 da a baya dai, takarar da Atiku Abubakar ya yi lokacin da Kwankwaso yana PDP, suna haɗe da Kwankwaso. Kwankwaso, shi Atiku Abubakar yana zargin cewar Kwankwaso kuɗin da ya ba Kwankwaso da ya mara aiki da takarar shugaban ƙasa, bai mara aiki da kuɗin ba. Ya zo ya aiki wajen neman yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Kano. Atiku Abubakar yana zargin cewa Kwankwaso ya fi mai da hankali wajen ya samu gwamnatin Kano fiye da Atiku Abubakar ya samu shugaban ƙasa. To wannan ne yasa aka samu matsaloli, da kuma kin san dama akwai matsala jiƙaƙƙiya tsakanin da gidan shahararren ɗan siyasa na Kano, Alhaji Aminu Wali. Da gidansu da su Bello Hayatu ɓangaren su da ɓangaren Kwankwaso ba a ga maciji. Wannan abun ya ƙara haifar da matsala, ya sa Kwankwaso dole ya bar PDP a wancan lokacin. To da ya bar PDP, wannan a yanzu magana da ake shine wasu suna tunanin Kwankwaso tunda Atiku ya bar PDP, wataƙila Kwankwaso zai iya komawa PDP tunda babu Atiku. Amma na sha gaya musu cewar tunda Aminu Wali yana jam'iyyar APC a PDP, su Bello Hayatu suna jam'iyyar PDP, zai yi wahala Kwankwaso ya koma PDP. Saboda abin da yasa har yanzu akwai Aminu Wali a siyasar Kano, a PDP, shine siyasar PDP a Kano. Yana da tasiri saboda dattijo ne, ya daɗe yana siyasar, kuma ya daɗe yana da mabiya magoya baya. Idan Kwankwaso ya dawo PDP a yanzu, za a sami matsaloli, yaya za a yi magana jagorancin jam'iyya?
To ai kuma Baba Hukuma, ga PDP yanzu haka haka take.
PDP an mata rauni matuƙa da gaske.
Sosai kuwa.
A tunanina shi sa Atiku Abubakar ya fice daga PDP ya koma ADC. Ya sanar ya fita. Saboda a yanzu dai abin da ake magana shine alamu ya nuna cewar jam'iyyar haɗaka ta jagororin jam'iyyun siyasar Najeriya sun samu matsala. Matsalar da suka samu shine wani ɗaya daga cikin jigo a arewa wanda yana da muhimmancin gasken gaske ya je ya gana da Tinubu, shugaban ƙasa mai ci.
Haka ne.
Ma'ana yana ƙoƙarin ƙulla alaƙar siyasa da shugaban ƙasa mai ci.
Kaga kenan ita jam'iyyar adawa ba za ta yi mafarkin cewa za ta samu Kwankwaso ba, sannan ita kuma PDP yanzu da take haka, ita ma ba a tunanin cewa dama zai koma cikin ta.
Ai zai wahala ai ko da ni na yi lissafin da ni shine, Hajiya Binta, ko a 2023 ɗin da aka yi takarar nan, lokacin abin da nake gaya mutane, lokacin da aka ce Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, Peter Obi ya fito takara a jam'iyyar Labour Party, Atiku ya fito takara a jam'iyyar PDP.
dama zai wahala cikin
Nake gaya mutane na ce wannan dama aka ba Bola Tinubu ya ci zaɓen sa saboda an rarraba ƙuri'a. Abin da ya faru kenan. Ya zo kuma a ƙarshe Peter Obi ya yi siyasa ta addini. Duk da cewa shi ma Tinubu an zarge shi cewa siyasa ta addini ce, an yi Muslim Muslim. Amma abin da ke faruwa shine Peter Obi sai aka ringa yaɗa labarai, bayanai ta ƙarƙashin ƙasa cewa duk Kiristan Najeriya, an yi wannan zargin.
Haka ne.
Cewa duk Kiristan Najeriya ya zaɓi Peter Obi.
Haka ne.
To wannan abin ya haifar da matsala matuƙa da gaske wajen ƙoƙarin da 'yan adawa suke su ga cewa sun karɓi mulki ko sun kada jam'iyyar APC. A nan ɓangaren arewa ta yamma, arewa North West, wato arewa ta yamma kenan. Sai ya zamanto Kwankwaso takarar da ya a jam'iyyar NNPP ta shugaban ƙasa ta kassara ƙoƙarin Atiku Abubakar na cin Kano, samun ƙuri'a mai yawa a Kano. Duk da cewa Atiku ya yi ƙoƙari, akwai jihohi da yawa waɗanda ya samu nasara a jihohi. Misali, akwai jihohi da yawa da ya samu nasara ake zargin cewa an ƙwace masa. To amma duk da haka rashin samun nasara a Kano, domin a Kano ya samu ƙuri'a 150,000, wanda bai kamata a ce matsayin Atiku a siyasa a arewa a ce Kano iya ƙuri'arsa 150,000 ba.
a ce iyakacin
Kwankwaso ya samu kusan miliyan 1 ƙuri'a.
Bola Tinubu, ai Kano kawai ya kawo.
Bola Tinubu, iya Kano.
Kano ita
To ai ki sani ba, ai Kano in dai ka ci Kano, kai wa wannan irin mugun cin, kai wa Kano mugun ci, Hajiya Binta. To in ba sa'a ba siyasar sai ta canja gaba ɗaya.
To Baba Hukuma, 'yan siyasa nan kar ka ruɗa musu ciki, bari mu ƙyale batun siyasar nan haka, ma haɗa a shiri na gaba. Masu kallon mu, sharhin kanun jaridun mu kenan na wannan rana da ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan ɓangare. Bari mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo kuma sai mu je ga rahoto na musamman. A dakace mu. A yanzu na ƙyale ku.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a gan ku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba. To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Ina Kwana, inda kafin mu je hutun rabin lokaci kuka ji sharhin kanun jaridu. Yanzu za mu tafi ga rahoto na musamman.
Bangaren shari'a ɓangare ne dai wanda al'umma suka dogara da kan shi kacokan wajen tabbatar musu da adalci yayin da aka yi musu wani abu wanda suke ganin ya saba musu dokoki. Wannan ta sanya al'umma suke baiwa wannan muhimmanci, wannan ɓangare muhimmancin gaske, duba da yadda suke da san cewa za su samu adalci. Sai dai waɗannan matsaloli suna faruwa a tarayyar Najeriya. Wannan ɓangare na shari'a ana ganin cewa cike yake da ƙalubale duk da irin ƙoƙarin da mahukunta ke yi a wannan ɓangaren. Inda ko a baya-bayan nan sai da gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta bayyana cewa ko kuma ta koka kan yadda ake yawan samun cunkoso a gidajen gyaran hali na faɗin jihar Kano. Musamman kan yadda ake ganin waɗannan matsaloli na da alaƙa da waɗanda suke haifar da cunkoso a wannan gidajen gyaran hali.
Wannan ta sanya muka tattauna da mai magana da yawun kotunan jihar Kano, wato Baba Jibo Ibrahim, domin jin wane dalili ne yake haifar da wannan cunkoso da ake yawan samu a wannan gidajen gyaran hali.
Wato abubuwan da suke faruwa gaskiya, kai tsaye ba za ka iya cewa wai ana samun kotuna suna hukunci da yawa. Kusan kullum in dai ranar aiki ne za ka samu kotuna suna yanke hukunci. So illa kuma in ka ɗauki ɓangarorin, dole za ka raba laifuffukan nan kashi-kashi. Laifuffukan nan akwai waɗanda suke manyan laifuffuka waɗanda za a iya ba da belin su kai tsaye, akwai laifuffukan da ba za a iya ba da belin su ba, kila ma kotunan da aka gabatar ba su da hurumin su ba da beli akan irin waɗannan laifuffuka. Kuma idan ka duba, kullum abin da muke faɗa shine akwai ainihin wato fuka-fukan da suke tafiyar da duk wani abu da wata ƙara da ta shafi laifi, burbushin laifi, su ne ake cewa wato masu ruwa da tsaki ko kuma General Administration na Criminal Justice. Duk wata ƙara ta laifi sai waɗannan fuka-fukai guda biyar sun cika kana ne za a iya samun ci gaba ko kuma ga ita wannan irin wannan ƙara. Misali, akwai ɓangaren ma'aikatar shari'a, wanda ɓangaren ma'aikatar shari'a nan su ne ɓangaren da kwamishinan shari'a yake. A kowace jiha akwai kwamishinan shari'a, akwai ma'aikatar shari'a, akwai lauyoyin gwamnati wanda su ne galiban suke gabatar da ƙara a kotuna da suke na ƙasa da ma wanda suke kotunan sama ɗin. Akwai ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu, wanda galiban zaka samu su ne waɗanda duk wanda ake zargi da laifi to zai ɗayan biyu, in bai ɗauki, zai ɗauki lauya da zai je ya kare shi. To gunda zai je ɗauki lauya ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu ne. So kaga an samu fuka-fukai guda biyu. Akwai ɓangaren su kotunan yanda alƙalai suke, wanda su ne suke gudanar da shari'a. Akwai kuma ɓangaren 'yan sanda, su ne fuka-fuki na huɗu, waɗanda waɗannan 'yan sandan su ne suke kamu, suke bincike, su gabatar gaban kotu. Sai fuka-fuki na biyar shine ɓangaren jami'an gidan gyaran tarbiyya, gidan prison kenan. So waɗannan rukunai guda biyar da na faɗa maka, bayan da za a yi shari'a ta laifi ta tafi ba tare da ɗaya daga cikin waɗannan ba. Dole sai an samu haɗin kan guda biyar ɗin nan shari'a za ta. Bari baka ƙaramin misali, za ka samu za a yi shari'ar wani da ake zarginsa da laifi, an kawo shi gaban kotu. Misali, 'yan sanda sun kai shi kotu, kaga 'yan sanda sun gama nasu. Alkali ya zo yana kotu, kaga kotu, ɓangaren kotu kaga suna nan ɓangare fuka-fukai biyu. Sannan lauyoyin da za su kare shi su ma sun zo kotu, kaga ɓangare uku. Sannan jami'an gidan gyaran tarbiyya sai ya kasance a ranar an samu matsala ba su kawo shi kotu ba. So kaga dole shari'ar ba za ta motsa ba, za ta tsaya daga nan. So amma kotu ita ce za ta ce ta ɗaga. So wanda suka zo kotu 'yan kallo in sun tashi za su ce ai kotu ta ɗaga shari'ar. Kaga ba za a ce ga dalilin da yasa aka ɗaga ba, wancan ne. Ko kuma wani jikon kuma za ka samu duka an hallari ɓangarorin guda huɗu, sai ya zamanto alƙalin ne yana da uzuri bai zo ba. So kaga dole za a ɗaga tunda ba alƙali. To yanzu dai zan iya bugan ƙirji in faɗa maka, in dai laifi, in dai misali wani laifi ne a gidan gyaran tarbiyya, wai wanda yake zaman jiran shari'a ba wanda ya kai shekara 5 yanzu, zancen da in ke ma. Ba wanda ya kai shekara 5 yana zaman jiran shari'a, shari'a ta bata motsa ba. Domin gaskiya an fito da wani tsari na haɗin kan waɗannan ɓangarori da ɓangaren abin da yake kawo jinkirin dama ɓangaren samun kundin bincike ne daga wurin 'yan sanda. Na biyu kuma ɓangaren wato zama a nazarce shi daga ɓangaren ma'aikatar gwamnati, a rubuta shi har a je aji. To waɗannan ɓangarorin an shawo kansu, kuma ina tabbatar maka yanzu wanda kaga sun daɗe sai dai waɗanda already an yanke masu hukunci. Akwai wanda yake jan sama da shekara 10 ma wanda an yi hukuncinsa amma ba a zartar ba. Ba a zartar da hukuncin ba, sai an yanke masa hukunci ne na kisa. To tunda kotu ta gama nata yana tsare, kuma masu zartarwa ba su je sun zartar da, ko kuma kila bai yi exhausting ɗin damarsa ta ɗaukaka ƙara ba, ko an yanke wa mutum laifin kisa, to ba kawai ana yanke mar za a je a kashe shi ba. Za ka bashi, akwai dama da doka ta bashi na ya ɗaukaka ƙara matakin farko, akwai dama ta bashi ya ɗaukaka ƙara mataki biyu har kotun koli. Idan kotun koli ta gama, to daga baya kuma shikenan zai zamanto kowane lokaci masu zartarwa suka shirya abin da za su shirya, za su iya zuwa su zartar da wannan hukunci na kisa a kansa. To galiban wurin da ake samun jinkirin a waɗannan bigiran, waɗannan guraren da na faɗa maka, ko kafin kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ko kuma kotun koli. To a nan akan samu jinkiri, zaka samu su ma da suke zaman wannan, amma masu zaman jiran shari'a Alhamdulillahi, da yawa ita mai girma Chief Joji ta jihar Kano mukan shiga gidan gyaran tarbiyya daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda doka ta ba ta dama cewa ta shiga ta duba waɗansu nau'ikan mutane waɗanda zan faɗa maka su, wanda ya daɗe yana zaman jiran shari'a, wanda ko da hukunci za ka yi masa, zaman da ya yi gwargwadon hukuncin da za ka yanke masa kenan, ya riga ya yi zaman. To saboda haka tana duba irin waɗannan ta sallame su. Na biyu, waɗanda suke halin rashin lafiya, mutu ku kai rai ku kai, za ka same su ko an sake su ma ba za su iya wani amfanin kansu da kansu ba ma. Akwai wani zuwa da muka yi wanda muka saki irin waɗannan mutane, akwai wanda yau mun sake su, yau washe gari kuma Allah ya masa cikawa. Saboda in ka je ka gansu ma ba za su iya zama ba, ba su da compressor, babu, ba su da karsashe ko kuma laka a jikinsu, duk ba su da ba ruwa a jikinsu da sauransu. To irin wannan ana duba su. Sai kuma tsofaffi, wanda zaka samu tsofaffi ne, to wa'annan nau'ikan irin su ake dubawa, da wanda suka daɗe kuma kamar yadda na faɗa maka, to su Chief Judge take dubawa, sai a sallami waɗanda Allah zai sa a sallama. To abin da ke haifarwa shine tsaftar da ake kawo a ɓangaren. Tunda ita mai girma Chief Judge ta zo take kawo abubuwa sababbi waɗanda za a samu tsafta, saboda mutane sun fara dawowa daga wannan ɓangare namu na shari'a, an fara dawowa daga rakiya tasa, cewar daga lokacin kuma da aka fara dawowa daga rakiyar wannan ɓangare, to ya zama fa hatsari, al'umma suna cikin hatsari, domin ita kanta demokradiyya ɗin da muke ƙafafa da ita a ƙasa, to tsayuwar tafa da nasara ta ta'allaka ne da kotuna. To daga lokacin da mutane suka dawo daga rakiyar ɓangaren kotu, to zaka ga an samu an shiga wani rayuwa da ake cewa rayuwar ƙadangaru. Shine zaka ga an samu wato wanda ya fi wani ƙarfi ya fyaɗe shi ko ya make shi. To wannan halin da aka muka ita mai girma Chief Judge ta duba ta gani, sai aka samar da wani abubuwa ya zai ka dawo da kima da darajar wannan ɓangare. To sai ake samar da wasu abubuwa da yawa wanda ciki dan a kawo tsafta na ciki daga su kansu ma'aikatan, a tsaftace, kowa ya san kansa, ya san tsarin aikinsa, ya san schedule ɗinsa. Ga aikin da aka bani kuma shi ake biya na albashi a kai, don haka shi zan yi. Babu wani son rai da interest da zai shigo ciki har a jirkita shari'a, mai ƙarfi ya danna wanda ba shi da ƙarfi. To kamar yadda shari'a take makauniya, bata san kowa a gabanta ba sai wanda yake ya zo da gaskiya. To haka yanzu a tsarin da aka koma, shi yasa zaka ji kusan ba a daɗewa, saboda wancan kwamiti da muka samar na karɓar ƙorafe-ƙorafe a ɓangaren kotuna ko ma'aikatan kotuna, to da yawa ana zama ba dare ba rana, kuma ana deliberating abubuwa, ana fitar da bahasi da sakamako na waɗanda ainihin suka aikata ba daidai ba, domin ya zama darasi ga sauran ma'aikata. Wannan shine dalili.
To Baba Jibo Ibrahim kenan, mai magana da yawun kotunan jihar Kano, inda ya bayyana matsalolin da ke cike da wannan ɓangare na shari'a, inda ya bayyana abin da ke haifar da jan kafa wajen zartar da hukunci da kuma dalilan da ya kawo. Kana kuma ya yi magana akan wato wasu dalilai da ya sanya ake ganin yanzu ba a jimawa ake samun wannan ɓangaren shari'a, ana ganin ana dakatar da wasu waɗanda ake ganin cewar sun aikata ba daidai ba yayin gudanar da ayyukansu, domin ci gaba da tsaftace wannan ɓangare na shari'a, duba da yadda al'umma suka dogara kacokan da wannan ɓangare. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To an gaishe da Aliyu Musa Aliyu da wannan rahoto na musamman. Ka ji dai Baba Hukuma.
Rahoto ya kyau.
Rahoto
Kuma wato abin da ke faruwa, kin ga maganan nan ta cunkoson gidajen yari abu ne mai ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Matsalolin sun yawa. Idan kika je zaki tausaya wa waɗanda suke zaune a wannan gida. Akwai tausayi. Ga komai zafi, komai wahala, ga suna a cunkushe a wuri guda.
Dan ba kowa ne yake samu ake zuwa ake kai masa ziyara ba.
Yawanci mutane ba sa zuwa ziyara su ga irin halin da suke ciki, kuma yana da kyau da irin ziyarar makabarta da ziyarar gidajen yari da gidajen gyaran halin nan a ringa leƙawa. Aka leƙa yan uwa ma haka ne, gaskiya ne.
An yi, an yi, an yi, an yi, an gaji.
Ba kowa ne yake zuwa ba, gaskiya ne. Wani kuma an ya daɗe a tsare. Ya yi bayani akan cewar su suna iya ƙoƙarin su na ganin cewar alƙalai sun yi shari'a kamar yadda ya kamata. To amma har yanzu na fuskanci akwai matsalar yawan ɗagawa ɗin. Abin da ke kawo waɗannan matsalolin shine shari'a sai a shafe shekaru ana yin ta da yawa. Ba a gaggauta yin shari'a, ko da yake shari'a wani lokaci zai wahala a gaggauta ta. Amma dai wato daɗewa ana jan ƙafa a shari'a Daɗewa ana ɗaga shari'a, misali yau a ɗaga a ce sai wata 5, wata 3, wata 4, shi ake ga shekarun suna ƙara yawa. Ko masu laifin nan masu laifin nan kullum laifin nan ake yi ana kai su gidajen gyaran halin nan.
Kuma al'ummar suna ƙara tunda kullum kama su ake shigar da su.
Inda ya ce kawai inda ake samun matsala shi a fuskantarsa a matsayinsa na mai magana da yawun ɓangaren shari'a na Kano shine abin da ya shafi waɗanda ake yanke musu hukunci amma ba a aiwatar da hukuncin ba, musamman a hukuncin kisa. To kin ga nan ma babban ƙalubale ne.
To ai yawanci waɗanda ake yanke hukuncin kisan, Baba kuma za ka ga cewa suna sake ɗaukaka ƙara.
Eh, gaskiya ne.
To idan suka sake ɗaukaka ƙara, su kuma can su ma za su sake ba su lokaci.
Haka ne.
To ka gani kuma kullum ƙaruwa abin yake, kullum suna
Yanzu kin ga misali an shafe shekara 5 ana shari'ar mutum, an yanke masa hukunci, sai a ce to ya tafi kuma appeal court, kotun ɗaukar ƙara.
To ita ma appeal sai ta bada lokaci.
To nan ma appeal sai ga ta yi shekara 3, shekara 4, ita ma watakila ana wannan hukuma a yanke hukunci ba. Daga nan watakila har kotun koli. Nan ma kotun koli misali sai a sake shekaru, nan ma ana ta fama, ana ta fama, ana ta jan kafa da sauransu. To waɗannan shari'u suna kawo jan kafa, suna kawo matsaloli wajen yanke hukunci cikin gaggawa. Shi yasa ake samun cunkoso a gidan yarin nan. Duk da cewa Baba Jibo ya yi bayani akan akwai cunkoson gaskiya.
Sosai.
Eh, amma dai ya yi ƙoƙari ya kare ɓangaren alƙalai cewar kamar alƙalai ba su ne suke ummul aba'isin kawo wannan matsala ba. Ma'ana kamar yadda ake tafiyar da shari'ar. To amma wani lokaci zaka cewa ɗage shari'ar da ake yi, Hajiya Binta, shi ma yana ƙara cunkoson nan.
Shi ma yana daɗa kawo wannan matsalar.
Eh, ko kuma kaga alƙali an ce an wayi gari bai zo ba, yana da matsala bai zo ba.
Gaskiya ne. To, ya kamata dai a ce mahukunta a kowane mataki a duba a kai musu ɗauki.
Ya kamata duka a duba da ɓangaren lauyoyi, da ɓangaren masu shari'ar, da ɓangaren su hukumomi. Misali idan an yanke hukuncin kisan nan, misali ni har yanzu fa ban taɓa jin wanda aka ce wani gwamna a Kano ya sa hannu an kashe, an yanke hukunci an kashe mutum, an sa hannu an kashe ba.
An yanke hukuncin kisa, an
Ko kin taɓa ji?
Duk kuwa Da duk kuma da laifuffukan da suke ya ya bayyana cewar kisan shine almuhim.
Ga laifuka nan da yawa da ake ta yi. Akwai su da yawa laifukan nan. Za ki ga ko a daga shekaru 5 zuwa yanzu an yi laifuka suna nan da yawa birjik. Mace ta kashe mijinta, miji ya kashe matarsa, amma har yanzu babu wani abu da aka yi aka ce wani gwamna daga shekara kai ni 20 ma zuwa yanzu ban taɓa jin an ce wani gwamna ya sa hannu an an aiwatar da hukuncin na kisan ba.
An hukuncin da aka yanke an aiwatar ba. Sai dai a ce an ɗaukaka ƙara.
Sai dai a ce an ta ɗauka ƙarar ma, har ma daga nan ka rasa me yake faruwa, har a manta ma da maganar ƙarar. Wataƙila ƴan uwan ma wanda aka kashe ɗin har su haƙura ma abin ya ishe su, su yi watsi da mutum.
Da fatan za a kai ɗauki wannan ɓangare, muna dai ta kira a koda yaushe. To Baba Hukuma, muna da raguwar rahoto na musamman.
Haka ne. Na'am.
Bari mu je ga rahotonmu na gaba. Zahidin, ka shirya, bismillah.
Rashin aikin yi ga matasa na ci gaba da ƙaruwa a Najeriya, wanda bincike ya nuna cewa ƙarancin kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu na ɗaya daga cikin da ke haddasa rashin aikin yi ga matasa da kuma matsalolin tattalin arziki. Shin kowane ƙoƙari masana'antu ke yi domin ganin sun tallafa wa gwamnati wajen samarwa da matasa ayyukan yi? Muhasa Rediyo ta zanta da Muhammad Kamis Umar, shugaban ƙungiyar masu ƙananan sana'o'i, inda ya bayyana mana wasu dalilai.
Da farko akwai gap na communication, misali wala Allah akwai ayyukan ba su san akwai ba. Na biyu kuma akwai raina shi aikin, don da wahala ka ga yaro ya yi karatu ya yi digiri ya zo ya ce zai irin wannan aikin na kamfanoni. Yana ganin ya raina aiki ne na kamar leburanci. Sannan yara da suke cikin gari suke tasowa, waɗanda wasu ma ba su yi karatun ba sosai, ko kuma karatun nasu bai wuce secondary ko diploma ba, su kuma suna ganin sun raina irin waɗannan sana'o'in, ba za su zo su yi ba. Don yanzu haka muna da gibi na ma'aikatan da muke buƙatar mu cike, mun kasa samu. Ba komai ba ne kuma ya jawo, saboda yawancin yaranmu na cikin gari ba sa son su yi ƙaramar sana'a ko ƙananan ayyuka. Sun fi so su samu abin da ake ce ma collar nut job, wanda kawai daga buhu sai tukunya, a samu kuɗi, a sami aiki nan da nan da za a tara kuɗi. Ba su san cewa kuma idan sun zo suka samu experience a wajen namu ba, wala Allah zai ba su damar nan gaba su ma su zama su kansu masu kamfanonin kansu.
Su ma wasu daga cikin matasan da muka zanta da su sun bayyana mana wasu dalilai da suke ganin shine ummul aba'isin da ke haddasa rashin aikin yi ga matasa.
Abubuwan da suke kawo rashin aikin yi ga matasa ai suna da yawa, amma the first laifin gwamnati shine the first. Akwai ma'aikatu da yawa, mutane suka bar aiki ko suka yi resigning, maimakon a ce an ebo 'ya'yan talakawa, sai su ebo iyaye nasu ya nasu zuba a cikin gwamnati. Magana ta gaskiya, akwai wannan. Mun yi fafutukar neman aiki, bayan da za mu yi muka hakura ko koma buge-buge. Shine wannan yake kawo rashin aikin yi ga matasa. Kuma mu ma muna da matsala, muna rena sana'a. Dan wani aka ce mara zai wani aikin ba zai yi ba.
Mu a gaskiyar magana muna ɗaya daga cikin matasan da mun yi karatu, amma har yanzu ba wani aikin yi na ku zo mu gani. Saboda me? Kar a kalli wai matashi ko dan yana dako ko yana wani abu makamancin haka ko aikin wahala, a'a, shine wai bai yi ilimi ba. Muna nan da yawa irin mu. Wani in ka gan shi ma misali ba za ka taɓa cewa wai a'a ya ma sunansa ma ba za ka taɓa cewa zai iya rubuta ba. To amma karatun an yi shi saboda me? Ba ka da wani wanda zai tsaya ma. To ya kamata a ce gwamnati a matsayinta, in aka zo misali za a yi zaɓe, za a yi amfani da matasa, to ya kamata su ma in aka kai ga nasara to a kalle su, a duba matsalolinsu.
Mu leburori muna tura kura a nan kasuwar Sharaɗa. Wasu za ka ga mu da ƙarfinmu, yawanci wasu ma ya ragu, amma haka muke daurewa saboda yawanci aikin gwamnati yanzu ba samun sake. Kamfani ma yawanci za ka ga ma'aikata sun yawa. To ya kamata gwamnati ta faɗaɗa ayyukanta da samarwa da matasa da dattijai ɗan abubuwan da za su samu ɗan abin yi, ko da jari ne.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To an gaishe da Humaira Tijjani Abdulkadir.
Lalle kuwa.
To ka ji fa.
Eh, lalle. Eh, wato kin san shi laifin nan na rashin aikin yi. Sai ka rasa waye ubangidan laifin nan.
Shi ne.
Waye?
Gwamnati ce.
Gwamnati ce, jama'a ce, kamfanonin ne.
Jama'a, al'umma ne. To ko kuma su kansu matasan.
Wato Ko matasan ne. Amma in ka ɗauko gundarin matsalar, wato kowa yana da laifinsa. Amma kamar yadda wani matashi ya faɗa, ya ce babban laifin gwamnati za ta iya ɗaukar kashi 60 ko 70. Abin da ya sa na ce kashi 60, bayan wannan abin da ya faɗa shi wannan matashi, cewar lokaci zuwa lokaci ana ɗaukar ma'aikatu na a gwamnatin tarayya, amma za ka iske cewa 'ya'yan manya ake ɗiba.
Sosai.
Ko kuma sai an ba da cin hanci a ɗau aikin nan. Akwai wuraren da in kan a ɗauke ka aiki, aji abinta, wani yana gaya mun, sai an ce kai miliyan 2, wani an ce kai miliyan 3. Farashi farashi ne.
Ya Allah.
Ya danganta ga gurin. Idan mai maiko ne sosai ma har miliyan 5 ake kaiwa. To kaga dan Allah, mutumin da ya siya aiki miliyan 5 ya fara wannan aikin, ya zai gaskiya da adalci?
Yaushe zai Ba zai ba.
Ya zai gaskiya da adalci wannan aikin?
Gaskiya.
To na farko kaga abin da yake kama na rashin aikin nan gaba ɗayansa zaka duba tukuna. Akwai matsaloli na rashin wutar lantarki. Da muna da isasshiyar wutar lantarki, Hajiya Binta, za mu samu kamfanoni da masana'antu masu yawa suna aiki.
Farko kenan. Da yawa, saboda yawanci zaka ga ma masana'antu da kamfanoni duk sun rufe saboda wannan matsalar.
Yawa, sun rufe da yawa, sun rufe sai wannan matsala. Saboda haka idan da suna aikin, za su ɗau matasa aiki da yawa, za su rage wa gwamnati nauyi nauye-nauye.
Haka ne.
Na biyu, haraji da yawa na masana'antu da ake samu su, ana samu su haraji da yawa, ana samun su kuɗin ruwa da yawa. To duk waɗannan matsala ya ƙara narkar da su, wato sun zo iya wuya.
Ga haraji da yawa wanda ma tana sawa su ga cewa ta yaya za su yi su ɗauki matasa.
A wannan matsala. Ya za su ɗau matasa da sauransu. To duk waɗannan, sannan kuma ga wannan abin da ya shafi gwamnatin. Idan gwamnati tarayya ta ce misali ta zo gwamnati ran da aka rantsar da shugaban ƙasa ya ce zai ɗau ma'aikata abin nan, zai ɗau matasa miliyan 2 ko miliyan 3 aiki a shekara, zai samu masa da aiki. A ƙarshe zai wahala, ko kuma ki ga a ƙarshe me za a yi? Sai a ce wai a zo a ba da tallafi, a zo a ba da kuɗi, a fito da kuɗi, a ba matasa su je su koyi sana'a, amma duk abin da za a baka bai fi 50,000, 100,000 ba.
To ka gani.
To yanzu da 100,000 da 50,000 wace sana'a za ka yi?
Babu.
Idan dai ba Allah ne ya sa mutum mai zuciya ne.
To dubu ɗari nawa mutum zai cire ya sai buhun shinkafa?
Ya sai buhun shinkafa, ko kuma a ce yana da buƙatu nasa na matashi a matsayin matashi.
Misali.
Za ki ga cewar tsarin da ake bi na samar da aikin ba shi ake yi ba.
Gaskiya kam.
Kuma sannan waɗanda ake ba wannan kuɗin ma 100,000, 50,000 ɗin ba su taka kara sun karya ba. Kaɗan ne. Idan a mutum miliyan 1 ne, bai fi a ba mutum 5,000 ba ko 10,000.
Gaskiya kam.
Sauran duk
Sai an dinga bin tantancewa a ce wane bai cika wannan ka'ida ba, wannan ko kuma sai wanda yake da hanya.
Ƙarshe akwai zarge-zarge ma na ƙoƙari da marigayi tsohon shugaban ƙasa ya yi na N-Power, ya yi ƙoƙari wajen turawa ba tabbatar da cewar an taimaka matasa da kuɗaɗe. Amma a ƙarshe za ki ga cewar ana zarge-zargen cewar kuɗin nan cinye su ake.
Akasari cinyewa aka yi. Kuɗin da ya bayar, inda marigayi Muhammadu Buhari kuɗin da ya bayar ya isa ga matasa, ga manoman da ya warewa. Yanzu misali ko a harkar noman nan, aikin ga ya yi ƙoƙari. Kamfanonin shinkafan nan kwanan baya wani ya ƙididdiga cewar kafin ya zo ba su fi guda ɗaya ko biyu ba ko uku. Amma a yanzu a Najeriya akwai kamfanonin shinkafa saboda dubu sama da dubu nawa suna production na shinkafa, kuma dukkaninsu ɗaiɗaikun su zaka tarar duk gwamnati ta taimaka musu da kuɗaɗe, kuɗaɗe masu nauyi su je su yi wannan harkar sana'ar shinkafan nan, kuma ta ba da gudunmawa wajen harkar noma shinkafa. To saboda haka irin wannan gudunmawar da ake da marigayi ya bayar ya kamata a kula da ita wajen ganin cewar an faɗaɗa abubuwan na aikin nan. Maganar aikin noma, matasan nan an taimaka musu sun yi aikin noma. Ka gane ko? Sun yi ba wai kawai sana'a ba, a'a, noman nan idan matashi zai tsaya ya noma, ko noman rani ko noman damuna, wallahi Hajiya Binta, ba zai ma so ya je aikin gwamnati ba.
To amma kuma matasan namu ai akwai son jiki.
Eh, amma ai yanayin da ake abin, yadda ake gabatar da abin, idan aka canja musu tunani, akwai tsarin da za a canja wa matashi tunani.
Ko da yake yau fa ta yi yau.
Yau ta yi yau.
Dole mutum ta ƙarfin tsiya ma
yanzu akwai wurare da yawa da ake zaman lafiya. Yanzu ka je ɓangaren Kura da Garin Malam, in ka tafi ɓangaren Dan Hassan, matasan wannan gurin duk wanda ka ba aiki wala ba zai aiki ba, Hajiya Binta, saboda suna noman shinkafa, suna noman rani, suna noman damuna. To irin wannan idan ka tallafa musu, ka jawo wannan matasan, ka ba su wuraren noman nan, ka ba su kayan noma, ka ba su irin shukawa, ka ba su taimako, wallahi za su yi noman nan, Hajiya Binta. Saboda kamar da kika ce yanzu ai gumu ta yi gumu. Mutane sun gane cewar Allah ɗaya ne. Saboda haka dole za su zo su rungumi harkar noma, harkar noman rani da za su taimaka kansu. Saboda haka duk irin waɗannan hanyoyi su ya kamata abu, ba wai lallai aikin gwamnati ba. Sannan gwamnatin jihohi, muka dawo gwamnatin jihohi, Hajiya Binta, suna da nauyi a kansu ma. Ya kamata gwamnatin jihohi ba wai a ba ma'aikaci abinan matashi aiki na koyarwa ko na aiki a kamfani ko aikin rabanu.
To wannan ai sai wata ya ƙare.
Wannan sai wata ya ƙare.
Kuma yawanci zaka ga kafin watan ma ya ƙare ma ya cinye kuɗin.
Ya cinye kuɗin. To amma ka zo ka tattara matasan nan, Hajiya Binta, a koya musu harkar noman nan, a burin ƙasa noma, kiwo, kiwace kiwacen nan, kiwon kifi, kiwon kaji, a ba su sana'a, a nemi guri a ba su, a buɗe musu wurin kiwon kajin nan, a nemi gurin kiwon kifin nan. Kifin nan yanzu ba ƙaramar kadara ba ce, Hajiya Binta.
Da yawa.
A ba wa matasa, a koya musu.
Ana ba da horo na musamman.
Ana ba da horo na musamman akan kiwon kifi da kiwon kaji da kiwon dabbobin. Yanzu burki akwai wani abokina, shi abin da yake yi shine kiwon abin nan ƙananan dabbobi irin su akuya, ɗan akuya, su yake tawa. Idan kika ga su suna da saurin haihuwa. Idan kika aje akuya ɗaya yanzu, akuya ɗaya sai ta haifar miki 'ya'ya huɗu, biyar, kuma a shekara 1 da rabi za ta miki haihuwa biyu.
To kaga ina laifi.
Kan shekara 2 akuya ɗaya ta baki 'ya'ya wajen guda 10 ko 12.
Sosai.
Kuma suna da saurin girma. Kuma ga naman su mai tsafta ne, naman su ana amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun gaya mana cewa yana son naman akuya. Naman akuya nama ne mai tsafta, yana da ba shi da matsala a zuciya, bai da matsala wajen hawan jini ko ciwon zuciya da sauransu, ba shi da matsala, zaka iya cin naman akuya. Saboda haka irin waɗannan abubuwa ya kamata gwamnatocin jihohi su fito da su, su taimaka matasan mu, a koya musu noman nan da kiwace-kiwacen nan, a ba su jari, a ba su wurin da za su yi sana'an nan, kuma a ringa sa ido a kansu, ana duba su akai-akai, ana monitor ɗinsu. Wallahi wannan, Hajiya Binta, aka yi zai taimaka matasa kuma zai rage rashin aikin yi.
Gaskiya kam. To Allah ya sa mu dace. Da fatan wannan rahoto na musamman akan wato muhimmancin sana'o'i ga matasa, hukumomi za su duba wannan al'amari kuma a kawo ɗauki a kai. Masu kallon mu gaba ɗaya nan muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na Ina Kwana a wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin. Baba Hukuma.
To masu kallon mu, mune muku fatan alkhairi, kuma wannan gida a madadin shugabanninsa muna fatan za ku zo ku tallafa wannan gida ta hanyar tallace-tallace a shirye-shiryenmu na gidan talabijin da rediyo. Kullum muna faɗa, mu kuɗinmu da kamar da ake cewa kuɗin Laraba ne.
Laraba ne.
A zo domin muna da shirye-shirye masu kyau na addinin Musulunci, na matasa, na mata, da dama ke ce jagora harkokin mata. So muna fatan mun yi muku fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya ba mu alkhairin da ke wannan rana.
Amin, amin.
Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Dan an ce mai talla
shi ke da riba, wannan gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A madadin dukkanin wanda suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku, sunana Binta Abba Yakasai. A koda yaushe da na jagoranci shirin nake cewa ku kasance da mu gobe Laraba idan Allah ya kai mu domin jin mu da wani sabon shirin. Ku huta lafiya.